Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da hikimarsa ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci a kuma wannan rana ta Juma'a, da yake Juma'a idi ce usbu'i, idi ce ta sati-sati. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadu. A yau wanda yake Juma'a ne a 18 ga watan Rajab shekara ta 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2020. Maudu'in hudubarmu na yau shine akan abin da ya shafi a annoba na coronavirus, wanda yake wannan abu ne da ake ta ji, kuma wanda yake bibiya yana sanin haɗari na irin wannan cuta, wanda wasu ƙasashe saboda irin hatsari da aka fada ciki, sallolin Juma'a ma an tsaye da shi, an tsaye da sallolin Juma'a wasu wurare. Ya kai ga mu ma muna ganin a daga cikin rukunai na musulunci wanda yake akwai rukuni na aikin hajji, gashi nan shi ma yana samun akwai barazana shine a gaba, wanda yake muna fatan kafin lokacin Allah subhanahu wata'ala ya kauda mana da wannan cuta. Ba a jima ba an ji a hukuma ta Saudiya ta hana ko kuma ta tsaida shine ma'ana umra. Akwai daga cikin yawan da sun ba da kuɗi, amma sai dai kuɗin su dawo musu da shi za a yi, saboda sun tsaida, saboda kuma dalilin wannan cuta ne. A idan mutum yana bibiya, in ya kalli haramin Makka da harami na Madina, wani lokaci hankali kan tashi. Ina gani a baya, a kamar ranar wancan Alhamis da ta wuce, mafi yawanci duk wanda ya kalli yanayin yadda haramin Makka ta zama, hankalin shi kan tashi, hankalin duk wani mumini. Guri ne wanda yake babu lokacin da za ga babu masu dawafi, amma sai ya zama da cewa mutum na ganin gurin empty. Saboda me? Saboda dalilin wannan cuta, wanda yake a Najeriya ita ma ana ta jita-jita na shigowar wannan cuta, wanda yake babu tabbaci akan wannan. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala kada ya shigo mana da shi nan. Sauran ƙasashe da suke fama da wannan, Allah subhanahu wataala ya mana maganin wannan abu gaba ɗaya. A ƴan uwan musulmi, wannan zamani da muke ciki wanda yake jarabawa da musibu daban-daban suna ta aukuwa a cikin wannan zamani. Sa'annan cututtuka suna ta yaɗuwa, irin annoba daban-daban wanda suke masu haɗari suna ta yaɗuwa a cikin al'umma, wanda yake babu irin waɗannan annoban, babu irin waɗannan cututtuka a mutanen da suka gabata. Annoban bai tsaya ma ga mutane ba kawai, hatta akan abin da ya shafi dabbobi. An yi lokaci da aka yi wata cuta wanda ke sanya shanaye kaga su kama hauka, wanda yake an yi wannan. Sa'an nan akwai cuta na influenza da aka yi na abduyur haka na tsuntsaye, wanda ina gani akwai gona a nan Kaduna, gonan Sambawa, wanda aka kakkashe shine ma'ana kaji da jimina da duk sauransu na wannan gona saboda wannan abu. Sa'annan ga cuta na irin Lassa fever, wanda za ga cuta irin daban-daban ana ta gani, ba ma ga waɗanda ba, hatta ga irin shine hayawanat, dabbobi wanda yake muke ci muna samun shine amfani da su, su ma irin waɗannan cututtuka za ga cewa yana kama su. Ba ga wannan ke nuna mana iko na Allah subhanahu wata'ala, da kuma Allah subhanahu wata'ala yana kama bayansa ta inda ba su zata ba. Idan bayan suka saba ma Allah subhanahu wata'ala, Allah ka kama su ta inda yake ba su zata ba. To babu makawa ya kamata ko kuma ya zama wajibi ya zama da cewa irin wannan hali a mutane bayani na manhaji na musulunci akan a mu'amala da yadda musulmi zai tana da kanshi a irin wannan lokaci. Kada a ce irin wannan abu ya faru, mutum ya zo ya rasa imani, mutum ya rasa aƙidan shi, irin wannan cuta ta samu mutum, mutum kuma ya mutu.
Bayan ya rasa imanin shi, ya rasa aƙida, ya kama wata hanya ta daban. Ga wajibi ne a mutane bayani na wannan, wanda yake insha Allah darussa da ke cikin waɗannan ababe da kuma wasu 'yan bayanai za a ji daga akan abin da ya shafi shine ma'ana mu'amala na musulunci da kuma manhaji na musulunci akan abin da ya shafi annoba. Allah subhanahu wata'ala yakan jarabu bayi domin ya nuna wa waɗannan bayin shine tsananin buƙatuwan bayin zuwa gare shi, a nuna musu ba sa wadatuwa ga Allah subhanahu wata'ala, domin Allah subhanahu wata'ala ce: "Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid." Dan da babu wani wanda zai ce ya wadatu, bai da buƙatuwa na Allah subhanahu wata'ala. To Allah kan jarabu bayi dan ya nuna musu haka. Sai ga yanzu ƙasashe ne wanda yake sun ci gaba gurin abin da ya shafi technology, za ga cewa irin advancement ɗinsu a technology haka nan suna da ma'ana sun ci gaba sosai haka nan akan abin da ya shafi shine kimiyya da fasaha. Akan abin da ya shafi ilimi na likitanci, za ga sun ci gaba a irin wannan ɓangaren, ci gaba wanda yake na ban mamaki. To amma Allah subhanahu wataala sai ya turo musu wani abu, ya turo da wata cuta wanda yake duka an rasa bayan da za a yi. Akwai lokacin da mutanen da suka kamu da wannan cuta a China, aka je kotu, kotu take ake ƙoƙarin yadda za a yanke hukunci. Wa'annan mutane za a tattara su ne a kashe domin wannan cutar ta ko kuma yaya? Domin akwai ƙasashen da suka kakkashe wasu ma, kuma hatta ma a China an ce ana kashe wasu irin ta wasu hanya. Saboda me? In cutar ba to wani ya samu, to wani a kashe shi kawai ya wuce, kada ya yada, don a tsaye da wannan cuta. Ba ga Allah subhanahu wataala ya turo wani abu wanda yake su ya nuna musu gazawansu, ya nuna ma shine ma'ana mutum gazawan shi kan cewa babu wani lokaci da zaka iya ciratuwa ka ce ka wadatu daga Ubangijinka. Wannan yana daga cikin hikima da ke cikin wannan ababe, yana daga cikin darasi da za mu koya a cikin irin wa'annan ababe. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, idan ya nufaci mutum da cuta, babu wani wanda ya isa yayi wannan cutar sai shi Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah subhanahu wata'ala ya riƙe maka shine ma'ana wannan cuta, babu wani wanda yake zai iya shine sanya maka. Idan Allah subhanahu wata'ala ya riƙe maka alkhairi, ya riƙe maka dukiya, babu wani wanda ya isa ya zo ya azurta ka. Wannan duka wa'annan suna hannun Allah subhanahu wata'ala ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kuma ya iya mana. Yadda haka Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake warkarwa idan cuta ta samu mutane. "Wa idza maridtu fa huwa yashfin." Kamar yadda Annabi Ibrahim yake gaya mu in take cewa ce idan na yi rashin lafiya, shi Ubangiji na da kuke inkari shine wanda yake warkar da ni. Allah subhanahu wata'ala ce kuma shine mai jin roƙon wanda ya shiga cikin tsanani. Idan ya kiraye shi, ya roƙe shi, Allah subhanahu wata'ala sai ya yaye mishi cuta. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard, a ilahu ma'a Allah, qalilan ma tadhakkarun. Musulunci ya mana bayani da irin abin da ya shafi irin wa'annan cututtuka idan sun zo, ba wai babu magani ba ne. Hadisi ya tabbata wanda yake a cikin Sahih Muslim min hadisi Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah subhanahu wataala ya kara yarda da shi, yake cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Li kulli da'in dawa'un." Kowace cuta tana da magani. A ta ita wannan cutar na coronavirus tana da magani. Akwai clip da na ga wani ɗan Najeriya ma yana cewa gashi yana da maganin, yana so ma a kai shi ƙasar, a kai shi China, da Allah gwamnati ta taimaka mai ta kai shi ya je abin da yana sai da wannan abin da. Amma dai wannan ba wai abu ne wanda yake wai kila ka ce wai ya inganta na kan cewa shi maganin coronavirus din ne. Domin idan wannan abu ya faru, akwai hanyoyi na neman kuɗi. An samu pastor a ƙasar China, a ƙasar Ghana, wanda ya dinga saida ma mabiyan shi da wani mai wanda yake yana saida masu da man nan mai tsada, mai ne na musamman, yana ce musu maganin coronavirus ne. Kaga musulunci bai karantar da mu wannan ba. In ba haka ba da ya ga liman wata ran shi ma da kekiyar jarka ya ce to kowa ya yi, kuma mutane za su yi. A nan ƙasa an samu cuta da wani lokaci aka abu da aka ce a yi wanka da ruwan gishiri, wallahi kaɗan ne ba su wanka da ruwan gishiri ba. Kawai kira aka dinga da daddare, a kira mutum, maza maza ka tashi, yanzu ma shi wannan Ebola ta kawo bakin ruwa. Ta ce ta kawo bakin ruwa, ta riga ta shigo hayi kenan. To haka mutane suka dinga wanka da gishiri da yawa, aka dinga wannan wanka da gishirin.
Allah subhanahu wataala ya mana da kyau. Wanda yake wasu maganin neman magani a irin wannan suka kashe kawukansu, sun mutu. Dan wani ya sha gishirin, wani sai a ce a sha, wani a ce a yi wanka da shi, wani a ce a yi kaza. To haka a irin wannan wasu kaje suka sha gishiri kuma suna cutar da bai kamata a ce sun sha gishirin ba, suka mutu. To kaga musulunci ya mana bayani kowane abin da akwai ne, akwai magani ko cuta. Amma idan lokacin da mutum ya sha magani na cuta aka dace, sai ga mutum ya warke da izinin Allah subhanahu wataala. Ya tabbata a cikin hadisi na Abu Huraira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu shifa." Allah subhanahu wataala bai taɓa saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta. Duk wata cuta sai ya saukar da maganinta. Ko cuta ne wanda za a zauna a lab a hahaɗa cuta, a tsaya a sana'anta shi, a fitar da shi, wanda yake za ga cewa irin abin da ya shafi kimiyya za ga ana irin wannan. Hatta na Kaduna Polytechnic suna irin wannan, ana karantar da mutane a tsaya a haɗa cuta, a haɗa kaza da kaza da kaza, kila a gwada da ɓeraye da wasu abubuwa. To a ta irin wannan cutar za ga cewa ko da ka ga shigo cikin al'umma a ce wasu ga abin nan da ikon Allah ne, sa'an nan kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mashi magani. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya mana da kyau. Sai a hadisi da aka samu wanda yake ya zo a cikin Mustadrak na Al-Hakim, an Abi Sa'id, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna Allah ta'ala lam yunzil da'an illa anzala lahu dawa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila, illa sam wa huwa al-maut." Yace Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata cuta ba face ya saukar mata da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta, sai dai shine asam. Menene asam? Sai manzo Allah ya fasara ce mutuwa. Mutuwa ita ce ba ta da magani. Duk wani inda za a kai mutum, idan lokacin mutuwar shi, labudda kawai mutum zai tafi, zai shige cikin kabari. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Babu makawa ta rana za ga mutum an kai shi kabari, an ji an kwantar da shi. Sai dai a kai mutum kaga an dawo da shi gida ba, an kai shi kasan waje, an kai shi kasan ta iya likita, an kai shi kaza. Ko wannan ciwo na mutuwa bai da magani, amma kowane cuta yana da ne, yana da dawa. Akan abin da ya shafi shiryatarwa na musulunci akan irin wannan yanayi, shi na abin da ya shafi irin waɗannan cututtuka, an samu ruwaya daga Abdurrahman bin Auf, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Idza sami'tum bihi, ya'ni at-ta'un," idan kuka ji game da at-ta'un, kuka ji cewa ga wata annoba ta faru a wani guri, bi ardin fala yajta fala tuqaddimu alayhi, kada ku je wannan ƙasar, kada ku je. Idan kuka ji cuta ta sauka a wani guri, kada mutum ya ji. Ko cuta ta sauka a wani ɓangare na Najeriya, to kada kai ka ji wannan wurin. Ya ce wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha, idan kuma ta auku a wani ƙasar ku kuma kuna cikin ta, fala takhruju firaran minhu, kada ku fita daga wannan ƙasar ku gudu, kada ku fice ku gudu. Kaga musulunci ya riga ya ba da wannan tanadin tuntuni, wanda za ga a yanzu ana abin nan da shi. Idan cuta ta auku a wani ƙasar, to kada ku shiga, kada wani ya shiga wannan ƙasar. Idan cuta ya zama cewa ta auku kuma kana cikin ƙasar, kada ka fita, ka guje ma wannan cutar. Nan gurin shine za ka yi tawakkali. Kada ka fice yanzu kai ma da ɗan wani abu da ka je ka shige ka kai wani gurin. Yanzu kawo misali, a Saudiya a baya an samu wani ɗan ƙasan wanda yake mazaunin ƙasar Iran ne, domin Iran na daga cikin ƙasashe wanda yake cutar ne ya kamari sosai na abin da shafi coronavirus. Ya je ya dawo ƙasar Saudiya, da ya dawo aka same shi da wannan cutar. Ba ga irin bacin hukuma a ce an kula, an tsaya, an suna kula, sun sa abin da ya shafi shine ma'ana kulawa yadda ya kamata, da sai kaga cewa ya shiga cikin al'umma ya yaɗa wannan cutar, ya zama to an abin nan ɗin shi aka killace shi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wannan na daga cikin shiryatarwa na musulunci akan wannan, kada a fita. Mutum zai iya fita haka nan ya gudu ma mutuwa, Allah subhanahu wataala kuma ya kashe shi. Dan da aka a nan gure yake tawakkali. Allah ya ce mana: "Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut." A cikin suratul Baqara, hadara al-maut ma'ana shine suna jin tsoron at-ta'un. Fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Ce to Allah subhanahu wataala ya ce ku mutu a lokacin nan, sai ya kashe su. Sun guje ma mutuwa, Allah subhanahu wataala ya ce ku mutu. An sha samun wani abun nan, wani jarabawa ga mutane sun tashi za su gudu, ya su yatsar mota kuma su mutu. Kaga aina ma takunu yudrikum al-maut wa law kuntum fi burujin mushayyada. Wannan shine karantarwa na musulunci akan irin wannan, kada a shiga ƙasa, kada kuma menene a fita daga wannan ƙasa idan ya zama cewa mutum a ce wani cuta ta faru a irin wannan. Baka cewa za ka yi tawakkali, baka cewa babu ruwanka, bari ka ji. Shi yasa hanawa da aka Aka yi shi a shiga irin waɗannan ƙasashe, musamman a ƙasar mu haka nan, kada mutum ya fito yana zagin hukuma. Abin da ya dace kenan a musulunci ai shi ne misali yanzu za ka cewa a hana zuwa China, a hana zuwa shi ne wasu ƙasashen, dan kada mutum ya je kwaso irin wannan abu, kuma a kiyaye lafiyar. Wannan daga cikin haƙƙi na hukuma shi ne ta yi haka. Shi yasa ƙasar Saudiya za ka suka hana ma zuwa umra. Wannan daga cikin karantarwa na addinin musulunci, ba yahudanci ba ne kamar yadda suke ɗauka, ba wai a ce makirci ba ne da yahudu wasu ke ɗauka su ce ana so a hana mutane. A'a, abin da ya dace kenan. Sheikh Sudais, wanda yake shine minista na hidiman wannan masallatai guda biyu, masallacin Makka da Madina, jiya na ganin clip haka nan wanda yake shi da kanshi shi ma ya riƙe abin da ana tafi fesawa, domin ya ce ana masallacin na feshi yanzu so 10. Gabanin kowace sallah sai an mata feshi, kuma bayan kowace sallah sai an yi feshi, domin dai a iyakar ƙoƙari haka nan gurin yadda yake za a ɗau matakai na kariya. Allah subhanahu wata'ala ya ce mana kada mu wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum, kada ku je ku jefa kawukanku a cikin halaka, kada kuma ku kashe kawukanku. To wannan diya daga cikin abin da ke ƙarfafa wancan shine magana na abin da ya shafi shine kada a shiga ƙasashe ko kuma a hana shiga din. Umar ibn al-Khattab, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare yarda da shi, sun tafi za su je, suna kan hanyar tafiya sai aka ba shi labari kan cewa akwai cuta a ƙasar menene, Sham. Suna kan hanyar suna zuwa Sham, sai aka ce musu ga annoba ta sauka a wannan ƙasa. Sai ya nemo sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi a shawara. Da ya nemi shawararsu a wannan guri, wasu daga cikin suka ce kawai a shiga, kawai a tawakkali a shige. Wasu kuma suka ce a'a, kada a shiga, a tsaya a ba su shiga domin a kare rayuka, shi ma'ana da a kare rayuka da dukiya. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya zo ya faɗi yake cewa ce ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji shi hadisi da makaranta da kada ku shiga, kuma an mutum da ciki kada ya fita. To Umar sai ya zama cewa tafi akan wannan. Abu Ubaida sai ya zo gun Umar ibn al-Khattab, yake ce mashi: ya amiral mu'minin, a firaran min qadrillah, yanzu guje ma kaddara na Allah ake yi, kaddaran Allah muke gudu? Sai Umar ya ce mashi, ya ce da ba irin kai kamata ya zo yi wannan maganan ba, ya kai Abu Ubaida, ba irin ka ba ne ya kamata ya zo yi wannan magana. Sai ya ce mashi ne, ya ce i nafirru min qadrillah ila qadrillah, mun guje ma kaddaran Allah zuwa kaddaran Allah. Shi ma tsayan kaddara ne ya maka runguma, dan da kaddaran Allah muka guje ma zuwa ga kaddara. Amsan da Umar ya bashi kenan. Manhaji na musulunci akan abin da ya shafi irin wa'annan ababe yana da dama, wanda yake wannan a takaicen takaitawa dan abin da ya samu kenan a abin da ya shafi kutuba ta farko. A kutuba ta biyu, a dunkule, an samu hadisi daga Usama bin Zaid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi irin wannan annoban azaba ne Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ga waɗanda suka gabace ku. Azaba ne Allah subhanahu wataala saukar da shi ga mutane, shine ma'ana irin at-ta'un, shine ma'ana ya ce to idan kuka ji da shi kada ku shiga ƙasan da abin akwai, kuma kada ku fita. Shi ma wannan hadisin da yana ayyada wancan, yana ƙara ƙarfafa wancan hadisin. Sa'annan duk wanda ya mutu a irin annoba irin wannan yayi shahada. In mutum ya mutu a irin wannan annoba, sai ka zauna da ka bi karantarwar addinin musulunci, sai ya zama cewa sa mutum ya mutu, mutum ya yi shahada. Yana daga cikin mutuwa da shahada shine at-ta'un shahadatul muslim. Sa'annan daga cikin manyan ababe wanda ya kamata a ce mu kula shine menene? Shine gurin abin da shafi kiyayen takalar Allah subhanahu wataala, gurin abin da shafi zunubai da ake aikatawa. Abubuwan da ake aikatawa, idan da zaka ji shi zaka ko kare ba zai ci ba. A cikin mu ba a jima ba, gidan mai unguwa yana nan, aka wata yarinya babanta yake saduwa da ita. Karamar yarinya, ba ta wuce shekara nawa nake ne, mai unguwa, ba ta wuce shekara 8 ba. Wannan da ku tabbatar da ba abin nan ba, gidan mai unguwa ne aka wani babanta yana saduwa da ita, dare yayi zai ce mata ya tashi ya cire mata wani abin da kakanta ya sa mata. Irin wannan abin ba fitina ba ne? Allah subhanahu wataala zai ƙyale mu da irin wannan ababe haka da kaga yadda ake aure kan aure, kaga yadda ake luwaɗi, kaga yadda ake kaza da tsafe-tsafe da wasu ababe, ana takalar Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala kuma ya ƙyale mu? Wallahi Allah subhanahu wataala ba yana nufin mu da rahama. In ba haka ba da abun su ya haka. Babu yadda za a ce mutane su lalace ku ce kuma za ku samu shine aminci.
Idan ana so a samu aminci, to a zama mutanen kirki, za a samu amintuwa. Idan kuma ba a zama mutanen kirki ba kan babu yadda za a aminci ya samu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن كان على نهجه إلى يوم الدين. فاتقوا الله عباد الله. عالم اليوم يمر بأزمات ومحن ومصائب كثيرة، لعل منها أزمة انتشار الأوبئة والأمراض والطواعين الفتاكة التي تفتك بالبشر، ولم تكن على سالف عهدهم، بل وتفتك بالحيوانات الأجماوات التي يعتمد عليها الناس في طعامهم وشرابهم. فقد سمعنا بوباء جنون البقر وحمى الوادي المتصدع وإنفلونزا الطيور والخنازير، والآن وباء كورونا الذي ضرب في الصين أولا وبدأ ينتشر في أنحاء العالم، وقد حار العلماء في معالجته وخلف عددا كبيرا من الوفيات وخسائر اقتصادية، ما جعل العالم يدق أجراس الخطر وتتوالى الجهود لمحاربته ووقف انتشاره، ناهيك عن الرعب والخوف من نتائجه ومآلاته. قال ماجد الشيبة: ما غادها الناس من فيروس كورونا حتى خلت مكة ممن يطوفون، وفي المدينة خف الزائرون لها فلست تبصر من كانوا يزورون. حماهما الله من كيد العدا أبدا، ودام جارهما بالأمن ميمونا. قد يرسل الله بالآيات تذكرة عسى الذين عصوا منها يخافون. فاستغفروا الله واخشوا صوت نقمته ولتأخذوا عبرة إيران والصين. ما بين غمضة عين وانتباهتها ترى جبابرة الدنيا يخرون. هذا وصلوا على من صان طيبته رب العباد فلا يخشون طاعونا. ونقف اليوم هذه الوقفات لنبين منهج الإسلام في معالجة الأوبئة، فإن الناس مع ضعف عقائدهم وقلة علمهم بالشرع يتخبطون ويتعلقون بالأسباب المادية البحتة وينسون الأسباب الشرعية التي تحميهم من الوباء والبلاء. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى قد يبتلي العباد ويمتحنهم ليعلموا فقرهم وحاجتهم إليه، وأنه لا غنى لهم عنه، رغم ما تقدموا فيه من العلم، ورغم ما وصلوا إليه من الطب، ورغم ما عندهم من المال، إلا أنه يبقى حائلا دون كشف الكربات وقضاء الحاجات. فلا يكشف الضر إلا الله، ولا يدفع البلاء إلا الله، ولا يشفي من المرض إلا الله. قال الله تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وقال تعالى: وإذا مرضت فهو يشفين. وقال تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله بل قليلا ما تذكرون. ومن هدي الإسلام في التعامل مع الوباء عدم الذهاب إلى الأرض التي ينتشر فيها وعدم الخروج منها. يدل لذلك ما رواه عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم به، يعني الطاعون، بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. رواه البخاري. فنهى عليه الصلاة والسلام عن التعرض للمكان الذي ينتشر فيه الوباء والمرض والخروج منه. ومن هنا أخذ العلماء رحمهم الله الحكم فيما يتعلق فيما ينبغي على الناس في مرض الطاعون وما شابهه من الأوبئة، وهو أن من كان خارج نطاق المرض والوباء فإنه ممنوع من القدوم على المكان الموبوء. ومن واجب السلطة الصحية أن تبذل كل ما في وسعها من جهة الحجر الصحي، مع ضرورة إعطاء اللقاحات والقضاء على المسببات. عباد الله، والله تعالى خير حافظا وهو أرحم الراحمين، وهو على كل شيء وكيل. فنسأل الله العفو والعافية في ديننا ودنيانا وبلادنا وأهلينا وأموالنا، إنه سميع مجيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الطاعون قد يكون ابتلاء من الله تعالى وعذابا من عنده كما أرسله على بني إسرائيل. ففي الصحيحين عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الطاعون رجز أرسل على طائفة من بني إسرائيل وعلى من كان قبلكم، فإذا سمعتم به بأرض فلا تدخلوا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه منها فلا تخرجوا فرارا منه. وقد روى البخاري في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطاعون فقال: كان عذابا يبعثه الله على من كان قبلكم فجعله الله رحمة للمؤمنين. ما من عبد يكون في بلد فيكون فيه فيمكث لا يخرج صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له أجر شهيد. عباد الله، فاتقوا الله وتفكروا في عظيم قدرته، فهذا وباء استنفر لأجله وزارات الصحة في العالم، وأغلقت بسببه مدارس وجامعات، وأبطلت مصالح، وهز اقتصاد العالم، وهو فيروس لا يرى بالعين المجردة. فما أضعف الإنسان أمام قدرة الله، وخلق الإنسان ضعيفا. عباد الله، وإذا كانت الدول والشعوب تقلق وتخاف من انتشار الأوبئة والأمراض وتتخذ كافة السبل وتجند كل الطاقات وتشتري كل الأدوية مهما غلا ثمنها، وهذا أمر مطلوب وواجب، ولكن أما تنبه الناس إلى مرض خطير وفتاك يفتك بالأمم والشعوب، وضرره على الناس أشد ضررا من السموم على الأبدان، ألا وهو داء الذنوب والمعاصي والشرك بالله ومخالفة أمره من أعظم أسباب البلاء وحلول الآفات واندثار الخيرات وقلة البركات. وإن من الوقاية من الذنوب والمعاصي بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فهو صمام الأمان من هلاك الأمم والجماعات. قال تعالى: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مسلمون. فالواجب أن تتكافت الجهود في القضاء على وباء المعاصي والمنكرات حتى لا تغرق السفينة، فالذنوب والمعاصي هي سبب البلاء والنقمة ونزول الآفات، فإنه ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. ونسأل الله ونسأل المولى جل في علاه أن يحمي بلادنا نيجيريا، أن يحميها يا رب العالمين، وأن يحمي بلاد الحرمين الشريفين، وأن يحمي بلاد المسلمين من كل شر ومكروه، إنه سميع قريب. اللهم احمي بلادنا، اللهم احمي بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا أمنا أمانا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر رئيسها نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم ارزقه بطانة صالحة، اللهم زده في الصحة والعافية. إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم وللمسلمين من كل شر وكرب يا رب العالمين. قوموا للصلاة